Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi. Kalmar ardi'ihi umarni, fa alqihi umarni, ki shayar da shi, da kuma alqihi ki jefa shi umarni ne. Hani guda biyu, la takhafi hani, wa la tahzani hani. Labari guda biyu a cikin ayar inna radduhu ilayki ɗaya, wa ja'iluhu minal mursalin biyu. Wannan duk labarai ne. Ga bushara kuma guda biyu da yake cikin wato waɗannan labarin guda biyu, shine ar-raddu wal ja'lu. Za mu juyo bushara ne, za mu dawo miki da shi. Allah ya mata bushara, za mu sanya shi cikin manzanni, bushara ne. Aya ɗaya tana ɗauke da uslubi uslubi na birgewa da banƙaye abu guda shida ita kaɗai. Allahu akbar. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ya ba mu labari an jefa shi Annabi Musa a cikin wannan ruwa. Mahaifiyar tasa ta bi wannan wahayin ilhama da aka yi mata, ta saki ɗa a cikin ruwa. Na gaya muku wani ruwa ne, shine Nahrun Nil. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Allah ya ce alu fir'auna, mutanen fir'auna wato suka tsince shi, jama'ar fir'auna, hashiyar fir'auna, gidan fir'auna suka tsinci Annabi Musa da aka jefar da shi a ruwa. Allah ya ce don ya zama munto musu maƙiyi wa hazanan, kuma abin damuwa a gare su. Lalle za su yi ƙiyayya da Annabi Musa, kuma lalle Annabi Musa nan gaba sai ya zama ɓacin rai gare su. A kalmar al-iltiqat da Allah ya amfani faltaqatahu shine wujudu shay'i wal husul alai, a samu wani abu min ghairi talabin wala qasdin, a samu abu ba tare da an neme shi kuma ba da nufi ba, shine tsintuwa, shine iltiqat, shine a wasu muke cewa tsintuwa. Da ka faltaqatahu alu fir'auna, mutanen gidan fir'auna, iyalan fir'auna suka tsince shi. Alu fir'aun zaka iya cewa sojojin fir'auna, alu fir'aun mabiya fir'auna, waɗanda suka tsinci wannan akwati da aka jefa Annabi Musa a cikinsa, aka jefa shi a cikin ruwa. Can kawai suna zaune sai suka ga ruwa, kogin Nilu yana ɗauke da wani akwati, yana ta tafiya, yana tafiya, yana tafiya, akwati dai bai nitse ba, yana karwa. Daga nesa suka hango shi, suka jira sai da akwatin nan a ya zo. Suka ɗauke shi, ba su tsaya ko ina ba su buɗe ba, sai suka kai shi wajen fir'auna, saboda suna ga sun yi tsintuwa ne. To da aka je aka buɗe, ana buɗe sai aka ga jariri. To shi a wajensa duk jaririn da aka haifa yanka shi aka yi, yanka shi akan yi, ko yanka shi za a yi. To ga jariri amma shi na ɗan tsuntuwa ne, ba ɗan garin ba ne kenan. Tunda daman fiya ɗin tsoron jaririn da aka haife shi ne a garin. Da haka wannan tunda tsinto shi aka yi, ruwa ne ya ɗauko shi ya kawo shi daga ina? Allahu alam. Allahu akbar. Allah ya ce liyakuna lahum, dan ya zamanto a gare su aduwan wa hazana. Wannan lamul ɗin ana ce da ita liyakuna lamul aqiba was sayrura, haka suke ce da ita. Imam al-Qurtubi ya ce faltaqatahu al fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Yace lamman kana iltiqatuhum iyahu yuaddi ila kaunihi aduwan lahum wa hazanan ko wa huznan. Yayin da ya zama tsintuwar da suka yi wa shi Annabi Musa zai zama a ƙarshe dai zai zama sun tsinci maƙiyinsu ne, don ku zai zo ya fafata da su, sannan kuma sun tsinci abin da zai ɓata musu rai. Ya ce wannan liyakuna ɗin lamul aƙiba wa sairura ne, lamul aƙiba wa sairura, ma'ana aƙibatu al'amur, Ƙarshen al'amarin dai Annabi Musa zai zama maƙi ne gare su, kuma sairura zai kasance abin gaba a gare su. Su sun riƙe shi ne don ya zama ƙarfi gare su, don ya zama wata dama ne gare su, don kuma ya zama farin rai da kwanciyar hankali. Ɗa ne ba su sani ba, su suna ganin sun samu tsuntsuntuwa, bari su samu kwanciyar hankali da shi, ƙurrata ainin, ɗan farin rai, ɗan farin ciki. Ashe ba haka ba ne, ba farin rai ba ne, baƙin ciki zai zama musu da damuwa. Ya ce fa zakar alhal bil ma'al, aqibatul bina al kharab. Duk gini da ka sani ƙarshen sa rushewa ne, ko da ko yanzu yana cikin ƙarfinsa da waye. Yanzu dai sun ɗauki yaro, su kam a wajensu sun samu abin farin ciki, abin jin daɗi, kamar yadda matarsa za ta yi bayani. Ra'ayi na biyu suka ce wannan lamun tali ya kuna ɗin, suka ce lamun ta'alil ne. Ta'alil ma'ana illar da ta sa suka ɗauke shi, annallaha sakhara bi mashi'atihi wa iradatihi fir'auna wa alihi liltiqati Musa. Allah da ikonsa da ƙarfin mulkinsa ya ƙaddara samuwar Fir'auna da iyalinsa su tsinci Annabi Musa, liyaj'ala lahum, illar shine dan ya zamanto Allah ya maida Annabi Musa ya zama aduwi, maki gare su, kuma abun bacin rai. Kama Allah cewa ya kaddarna alaihim iltiqatahu bi hikmatina wa iradatina, mun kaddarta wa Fir'auna da mutanensa su tsinci wannan yaro, liyakuna lahum aduwan wa hazana, saboda illar shine din ya zama maƙiyi gare su kuma abokin gaba. Wannan fassarar gaskiya ita ne a cikin tafsirin Ibn Kathir ma al-Imam Ibn Kathir din ya rinjayar, kamar yadda ya ce qala Muhammad bin Ishaq wa ghayruhu allam huna lamul aqiba, okay, afwan, ya saba wa wannan ra'ayi, wannan fahimta, ya ce lali ta'lil, ya ce ba sun ɗauke shi ba ne dan ya zama wato maƙiyi ko abokin gaba. Lam yuridu biltiqatihi, ba sun yi nufin su ɗauke shi zama maƙiyi ba, da sun sani da ba za su ɗauke shi ba. Ina fata ana fahimta. To malamai dai da yawa sun rinjayar da cewa lamu ta'lil ne ba lamul aqiba ba ne. In an koma cikin littafin tafsiri wato za a gani abinda ayar take nufi. Al'amarin Allah ya gudana, Allah ya yi wahayi wa mahaifiyar Annabi Musa ta shayar da yaron nan a ɓoye, in kuma tana jin tsoro ta jefa cikin ruwa. Ta jefa cikin ruwan saboda tana jin tsoron kar a kashe mata ɗa. To kuma da ta jefa cikin ruwa Allah ya tsare mata shi, dama ya mata alƙawari wala ta khafi wala ta zani. Sai Fir'auna da gidan Fir'auna suka tsinci yaro. Ashe wannan yaro zai zama maƙiyi gare su kuma abin damuwa ne gare su. Allah ya ce mun yi wannan ne don mu nuna musu abin da muka yi nufin zai faru fa dole fa sai ya faru. Duk yanda mutum ya yi ƙoƙarin kiyayewa, duk yanda mutum ya yi ƙoƙarin karewa da tsarewa, duk dabara, duk wayan mutum, duk abin da Allah ya rubuta sai ya faru. Wallahi abin nan sai ya faru, ko shakka babu. Ka sha kurminka, ka kwantar da hankalinka, ka bar wa Allah lamarinsa, sai dai in bai so ba. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah yake so shi zai faru, abinda ku Allah baya so wallahi bai zai faru ba. Ka yadda da wannan. Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah ya ce lallai Fir'auna da Hamana, na gaya muku waye Hamana, wazirin Fir'auna ne, da rundunoninsu gaba ɗaya, kanu khati'ina, lalle masu kuskure ne. Wannan ta'lilun ne lima qablahu. Kalmar khati'ina ana nufin murtakibina lil khati'ati allati hiya adh-dhanbu al-azim, sun aikata laifi wanda shine babban zunubi, kamar yadda Allah ya faɗa dangane da mutanen Annabi Nuhu, mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara.
Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ko khati'atuhu ko fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mun aikata abin da muka aikata. Allah ya jarabi Fir'auna ya tsinci abokin gabansa da shi da iyalan gidansa da shi da wazirinsa Hamana, sun yi ta kashe 'ya'yan mutane a garinsu don kada a samu Annabi Musa, kuma an haifi annabi Musan a wannan shekara da suke kakkashe mutane, da yake Allah ya fi su, ya fi ƙarfinsu, ya ƙaddara aka haife shi a ɓoye, mahaifiyarsa ta ɓoye shi ta jefa shi a kogi, kuma masu kisan su suka tsince shi kuma suka kasa kashe shi, kuma ba su gane shi ne wanda suke nema ɗin ba. Kai, ai Allah ya buga wa Fir'auna sarautarsa shi ma. Sun yi laifi, sun kakkashe mutane, kuma Allah ya jarrabe su. Abinda suke gudu ɗin sai tsiro a gidansu. Malaman tafsiri suka ce kun ga nan Musan nan da cinsa da shansa da wasan ƙasansa da guje-gujensa da yarantansa gaba ɗaya a gaban Fir'auna yayi. Fir'auna yayi ta ɗaukansa yana wasa da shi. Kai mu'anda wallahi tallahi, wallahi bai sani ba. Yayi ta ɗaga shi yana wasa da shi. Aka ce yaron shi Annabi Musan tun yana yaro in ya kama gemun Fir'auna sai an yi da gaske ake karɓa. Ya wato ya fara gwadawa kenan. Shi ya ɗauka wato wasa ne irin na yara. Duk da shi da waziran sun Hamana suna ta ana ta kashe mutane a waje. Ashe wanda suke nema ɗin gashi kuma suna ciyar da shi, suna shayar da shi. Kaf. To malam, me ya faru ne kam? Yanzu dai gashi an tsince shi, gashi an buɗe akwati an gan shi. Fir'auna ya yunkura zai ɗauki wani mataki. Me ya faru?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Mata Fir'auna Asiya bint Muzahim, a'a, ta ga Fir'auna ya yunkura zai kashe yaro, saboda al'adarsa in an samu yaro namiji ba kashe ake ba. Wa qalat imra'atu fir'auna, matar Fir'auna tace qurratu ainin li wa lak, wannan yaro farin ranmu ne da ni da kai, kar ka kashe shi. Qurratu ainin li wa lak, ai hadha tifl huwa qurratu ainin li wa lak. Ai wannan yaron da kake ƙoƙarin kashewa me ya maka? Tunda tsintuwa aka yi aka kawo mana shi gida, ai farin ciki mu ɗauke shi mu mai da shi kamar ɗanmu. Abin da ake nufi da qurratu ain, wato abun farin ciki na ne, abun farin ciki na da hasken raina da hasken idona da ni da kai mijina. Ta ba shi shawara kenan. Ana fitar da shi daga akwatin nan, aka ajiye shi gaban Fir'auna da iyalansa, da yake mugu ne, sai ya ce a nemo wuka zai yanke shi. Ta ce a'a. To ita wannan Asiya bintu Muzahim, sunan matar Fir'auna kenan. Malam, ku ji wani ikon Allah, malam, ku ga ikon Allah, ku ga ikon Allah, Allah mai iko. Ka duba yadda Fir'auna yake fir'aunancinsa, kuma sai Allah ya bashi mata cikin khiyarun nisa'i. A duniya tana cikin zaɓaɓɓun mata, a aljanna ma tana cikin shugabannin mata. Allah mai yin yadda ya ga dama malam.
Shi yasa malam kai tana cikin 'ya'yan annabawa, ga ta uwa ce ta miskinai. Fir'auna yana ta'addanci, ita kuma duk miskinan garin ita take ciyar da su. Taimako dai gidanta layi, kullum sadaka da taimako. Ga sadaka, ga tausayi, ga jin ƙai. Ta kai matsayin da wannan mata Allah ya buga misali da ita a cikin Alƙur'ani. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna. Allah ya ce Allah ya buga misali dangane da mata masu imani, mata Fir'auna. Iz qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna. Taga abin da Fir'auna yake na ta'addanci, ta ce ya Ubangiji ka gina min gida a wajenka a gidan aljanna, kakka tashe ni da Fir'auna. Wa najjini min fir'auna wa amalihi. Ya Allah ka kuɓutar da ni daga Fir'auna da aikin Fir'auna na ta'addanci da kafirci, ba na tare da shi. Wa najjini min alqawmi zalimin. Ya Allah ka tsare ni daga mutane azzalumai. Kaga dai ba sai na maka bayanin waye Fir'auna ba. Iya kafirci, duk kafirin duniya ya biyo bayan Fir'auna malam. Amma annabi ya zo bayanin manya-manyan matan aljanna, shugabannin matan aljanna, ya ce Asiya bintu Muzahim. Yana buga kafirci, ita kuma tana buga imani da tauhidi a ɓoye. Bin Allah, kiran Allah, addu'a. Ita ma fa bata san annabi Musa ba ne yaro. To ya za ta yi? Mijinta ya ce ga abin da zai yi, shi yana ƙin Allah, kuma Allah ya shuka masa masoya Allah a gidansa, a gindinsa yana ciyar da su. Fir'auna yana faɗa da addinin Allah, Fir'auna yana faɗa da annabin Allah, kuma matarsa kuma masoyiyar Allah, masoyiyar annabin Allah, amma fa bata isa ta bayyana ba. Wannan yake nuna malam mace ɗabi'arta tana iya haƙuri ta yi shekaru a hannun mutumin banza, wallahi ba a gane ba, jininsu ne a haka suke. Mace za ta iya shekara 20 fa tana hannun mutumin banza, tana ta lallaba shi a haka. Allah ya yi su da haƙuri, duk da ana ganin ba su da haƙuri ko waye, wallahi malam suna da haƙuri da yawa, ba na wasa ba. Kai yanzu za ka iya kwatanta haƙurin da matar Fir'auna ta yi? Tana bauta wa Allah fa, mijinta zai fita kan karagar mulkinsa ya zagi mutane, ya zagi Allah ma, ya ce shi shi ne ma Allah. Haka kawai da aka fitar da yaron nan daga cikin akwati, a gabanta aka yi, ta ce tab, a yau mun samu abin farin ciki. Dan ƙurra ɗin an ciro shi ne daga ƙarar. Kalmar ƙarar a larabci ana nufin al-istiqrar, abinda zai tabbata. Me alaƙarsa da tabbatuwar rai ko ido, ganin hasken ido? Shine aka ce li'anna al-ayna idza ra'at ma tuhibbuhu istaqarra nazaruha alaihi. Shi ido in ya ga abin da yake so to kallonsa sai ya tabbata a kai. Idan mace tana son mutum sai ta ta kallonsa, idan shi ma yana son mace sai ta kallonta, idan yana son mota sai ta kallon motar, in yana son gonarsa sai ta kallon gonar, in yana son kaza ɗinsa, duk abin da ɗan adam yake so to istaqarra nazaruhu, dawama nazaruhu alaihi, sai idawwama yana kallonsa. Shi yasa ta ce qurratu ainin li, farin ido, ma'ana abu ne da idanmu zai so mu rinka ganinsa, shi wannan yaron shine qurrata ain lini walak, da kuma kai ɗin gaba ɗaya. In dai ido yana son wani abu To zai shagaltu, abin da yake so zai ta kallo kawai. Ta ce wannan yaron ka bar mana shi mu ta kallonsa muna jin daɗi. Bai sani ba, kawai sai ya yadda da tunda matarsa ta ba da shawara. Wannan yake nuna duk girman mutum da zaluncinsa, za ka ga kuma yana bin matarsa. Da haka in mai gida ya fandare muku kuka rasa yadda za ku yi, yallaɓai mai kujerar siyasa, ku yi ƙoƙari ku riƙe matarsa. Ina ba ku shawara, duk wani babban mutum in kuna so ku yi nasara a kansa, ku damƙi matarsa. Ƙwarai kuwa, ka rabu da shi kawai, ka rinka kai gaisuwa wajen hajiya kawai. Zance ya ƙare. Lokacin da za ta buga saƙonka, kai kana can kana bacci, labarin ka zai kai, sai ka ji an ce a nemo shi. Ce kai ta wasiƙa ka ta fito, oga yana neman ka. Ya dole neme ka yi, hajiya ta ce a neme ka. Kana shirme kana duk wanda ya dame ku kuka rasa yadda za ku yi da shi, ku riƙe matarsa. Ba ku gane karatun ba ne? Yawwa. Duka ba na gaya muku, hajiyoyin nan suna buga mulki a ƙasar nan. Dan yawan yawan wasu mulke-mulken ma da ake a wasu wurare, ba fa ogogin ba fa su suke mulkin ba, matan ne suke mulkin. Waɗannan hajiyoyi Allah ƙara musu lafiya, na ƙara girma da ɗaukaka. In Allah ya taimake ka kai riko da wata hajiya hannu bibbiyu malam, ai baka da matsala ai. Haka ne ko? Da haka mata Fir'auna ta ce kar a kashe shi. Qurratu aynin li wa lak, farin ido ne gare ni, kwanciyar hankali ne gare ni. Al-istiqrar. La taqtuluhu. Wannan la taqtuluhu khitab ne, zance ne take yi da Fir'auna da sojojinsa na kusa da shi. Kai kai kar ku kashe shi. Sai ta faɗi illar, asa an yanfa'ana, sannu zai mana amfani fi mustaqbali hayatina, a rayuwarmu za mu amfana da shi. Aw nattakhidahu walada, ko ba komai mu riƙe shi a matsayin ɗa. Ga yaro mai kyau, alamunsa yana nuna yaro ne mai nutsuwa mai kyau, zai yi albarka wannan yaron, in ji ta da faɗa. Malam ka duba ikon Allah, ikon Allah. Allah ya sanya matar Fir'auna ita ce sababin kuɓutar Annabi Isa daga yankan Fir'auna, Annabi Musa daga yankan Fir'auna. Matar Fir'auna Asiya, shi yasa in Allah ya baka ya mace ka sa mata suna Asiya. Asiya sunan matar Fir'auna, amma mumina ce. Ita ce sababin kuɓutar da Annabi Musa daga kisa, kuma ita ta riƙe Annabi Musa, ta ciyar da shi, ta shayar da shi, ta masa wanka, ta gyara jikinsa, ta masa komai. Fahum la yash'urun, jumla haliya. Allah ya ce kash, ba su sani ba. Fa'alu ma fa'alu wal halu annahum la yash'urun. Sun aikata abin da suka aikata, amma halin al'amarin shine ba su sani ba. Anna halakahum sayakunu ala yadayhi, halakar Fir'auna da mutanensa zai zama a hannun wannan bawan Allah. Sammin kalbaka ya kula kenan jila, daga baya kuma ya zo ya cinye ka. Kai ashe baka sani ba, zaka iya tattalan, zaka iya tanadan maƙiyinka a gindinka baka sani ba. Haka ne? Baka da wani wayo sai addu'a. Wataƙila makashinka na gindinka, maƙiyinka wanda kake taimako ne. Babu wani mamaki a ciki, sai dai in baka fahimci rayuwa ba, baka je makaranta ba. Don haka kowa ya kula, baka da dabara, baka da tsimi, baka da dabara sai ga Allah. Kurin ka dage da addu'a. Wannan da kake jansa jiki ko kake kusa da shi ko kake kaza, wallahi ba mamaki shine sababin mutuwarka ko halakarka. In ka riƙe Allah zai maka faɗan, In ka kama gaskiya, Allah zai kare ka daga dukkan wani mugun nufi da mai mugun nufi. Allahu akbar. Sai surar ta kawo mana wani abin da ya faru, halin da mahaifiyar Annabi Musa ita kuma ta shiga yanzu. Ta shiga rashin bacci tun da ta wullar da yaron nan a ruwa, ba ta bacci. Wannan kuma sai yake nuna maka irin soyayyar da take tsakanin ɗa da uwa, ba wanda ya isa ya raba. Ku kula fa, matan nan da kake gani, ɗa da kake gani na mace, zai wahala ka ga mace ba ta son ɗanta. Zai wahala ta ba shi nono yana sha ya cije ta, in ya fara haƙori ta yi ihu, wayyo ya cije ni, amma ba za ta iya jefar da shi ba, sai ta juya ta miƙa masa ɗaya nonon kuma. Shi ko da yake ba kirki ba ne da shi, in ya daɗa tsotsa ya daɗa gatsawa kuma. Duk guri ne very sensitive. Akwai yaron da bakinsa mai ƙarfi ne, to ai ƙarfin nasa yana haƙorin ne ai, musamman yanzu haƙorin yake tsira. Amma wallahi ba za ka ga matar da ɗa yana shan nono wai dan ya cije ta wai ta wullar da shi ba, ba za ta iya ba. Ya mata kashi, ta yi ta faɗa, kai ka ce ranta ya ɓaci, kuma ta zo ta wanke shi, kuma ta gyara shi, kuma ta sa masa turare, kuma ta daɗa sa masa hoda, kuma ta daɗa goya shi. Wanda miki kashi kan ya kamata ki jefar da shi, wala ba za ta iya ba. Ya hana ta bacci da daddare. Da yawa malam mace za ta ɗauki yaro jariri, musamman Allah ya jarabe ta da yaro mai shegen kuka, ko da yake sun canfa wai mace, kai mace malam Allah zai sauke matan nan da kake gani sai haƙuri. Mace yaro ya hana ta kuka, ya hana uban kuka, ita fa bata damu ba. Haka za ta yi ta zagaye. Wallahi da yawa mata kwana suke suna safa da marwa a cikin falonsu. Ya hana ta bacci, yana kuka, tana gyangyaɗi, tana riga shaka, tana kaɗa shi, tana kaɗa shi, tana gyangyaɗi. In ya ƙwalla ihu sai ta ce ba za ka yi shiru ba, baya baji, amma yanzu ba za ka bar ni na yi bacci ba, dan Allah ka ƙyale ni na yi bacci. Haka suke yi. Idan uban ya zo yana faɗa, da Allah yaron nan ya dame mu da kuka, wai me yake damun yaron nan, ciwon ciki yake ko me? Ta ce wallahi ban san me yake damunsa ba, amma ɗan albarka ne, duk yaron da kaga yana kuka to mai ƙoƙari ne a makaranta. Haka suke faɗa. Kai kana nan kana zage-zage. Wani da aka yi mai kuka, aka masa kuka a gidan, aka yi kukan, aka yi kukan a gidan, sai ce kin ga tashi ki fita, tafi can ɗaki, ɗauki ɗanki ku tafi, ya za ku hana ni bacci? Haka za ta ɗauke shi ta riƙe kayanta, yana ƙwalla ihu tsakiyar dare, ƙarfe 2, ƙarfe 3. Ta je ta nemo masa magani ne, ta ba shi nono ne, a'a ta ba shi ruwa ne. Wallahi malam ba za ta fara yin bacci ba sai ƙarfe 4:30. Ya gama wulakancinsa, ya gaji, zai kwanta. To a lokacin za ta yi bacci. Yawanci duk haka kuka yi fa, sai dai Allah ya kiyaye. To ita mace malam ba za ka iya raba ta da ɗanta ba. Kamar kaza take, duk sanyin da ake yi kaza sanyi yana bugunta sai ta buɗe fuffukenta sai ta zuba 'ya'yanta. Ita sanyin ya dake ta, amma 'ya'yanta su ji ɗuminta. Kaza tana da 'ya'ya 12, a cikin 12n nan in ka je ka ɗauke ɗaya, sai ta bar 11n ta biyo ka da gudu ka ajiye mata kayanta. Kaza ba ta cewa ai je ka a cikin 12 don ka ɗauki ɗaya na ƙyale ma, ba za ta bari ba. To haka mace take. Allah ne ya yi su a halittarsu. Yanzu kai jininka ɗabi'arka ba haka ba ne, namiji baya iya jure waɗannan abubuwan. Ko yaro ne shagwababben yaro sai ka ga ma ka tsane shi, ce ka tafi ka bani guri, mai shegen kuka kawai. Ita ko haka za ta ɗauki kayanta ta riƙe. To mahaifiyar Annabi Musa tun da ta jefar da yaron nan, wallahi malam ta kasa yin bacci, ta shiga damuwa, tana shiga cikin ɓacin rai, ta rasa yadda za ta sa kanta. Bari ka ji me ya faru kuma daga baya da ta samu labarin an tsinci ɗa.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah ya ce sai ga zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta wayi gari ta kasance cikin farag. Abin da ake nufi, lokacin da ta jefa shi a ruwa kuma ta samu labarin an tsince shi, lalle ya faɗa hannu bai mutu ba, ruwa bai cinye shi ba. To sai zuciyanta sai ya zama farigan, sai ya zama ba komai, ya yi wasai. Farig ya zama empty, ba komai, khaliyan, ba damuwa, ba baƙin ciki. Kawai abin da take tunani, yaya Musa kuma yanzu zai kasance, gashi ya faɗa hannun Fir'auna, ya kuɓuta daga nutsewar ruwa, ya kuɓuta daga kifi, ya kuɓuta daga halittun ruwa, to yau kuma gashi ya faɗa hannun Fir'auna. Farig, zuciyar ba komai sai abu ɗaya. Me abu ɗayan? Tana tunanin to yanzu kuma meye makomar wannan ɗanata, gashi ya faɗa hannun maƙiyin Allah mai kisan mutane. A cikin wannan bayani akwai dukka kaiwa matuƙa wajen bayanin alhala annafsiyya, yanayi da mahaifiyar Annabi Musa ta faɗa ciki. Ƙur'ani ya yi bayani. To amma yaya za ta yi? Ibn Kasir a cikin tafsirin sai ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, ya ce farigan min kulli shay'in min umuri duniya, ba komai a cikin zuciyar mahaifiyar Annabi Musa cikin al'amarin duniya illa min Musa, sai tunanin Musa kawai. Kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, da Mujahid da Ikrima da Sa'id bin Jubair da Al-Hasan al-Basri da Qatada da waninsu. Kenan farik din, empty din, ba empty ne zuciyar ba komai ba, akwai abu ɗaya. Wani abu ɗaya ne? Shine tunanin ɗanta. In kadat latubdi bihi, in kadat, wannan in din mukhaffafa ne min athqila, ismuha damiru sha'ani ne. Tubdi din shine yana nufin tuzhiru, saura kaɗan ta bayyana wannan yanayi da take ciki. Kalmar tubdi daga ba da shay'u ne, ba da yabdu, tubdi bayyanawa, ba da shay'u yabdu buduwan da ba da duk a larabci ana faɗa. Idan zahara zuhuran wadihan, abin da ya fito fili karara. Bihi, da lamarin Annabi Musa. Abin da ake nufi, sara fu'adu ummi Musa farigan min kulli shay'in siwa tafkiri fi masirihi. Zuciyar Annabi Musa, ai mahaifiyar Annabi Musa, ya zama ba komai a cikin zuciyar in banda tunanin makomar ɗanta. Wa innaha, kuma lalle ta kasance sauran iris ta bayyana wa mutane dangane da yanayin da take ciki akan ɗanta. Gaskiya me za ta bayyana? Ta saura kaɗan fa ta ce jama'a, wannan ɗan fa da Fir'auna ya tsinta fa nawa ne. Kar ki faɗa, in kin faɗa akwai matsala. In kadar da tubdi bihi, saboda dasha da ta shiga, tsoro, firgici, damuwa da ta shiga. Sai Allah ya kawo jawabu shart, ya ce laula arrabatna ala qalbiha, dama dan mun ɗaure zuciyarta ba. Allah ya ce mu muka ɗaure zuciyar ta yi ta maza ba ta faɗa ba. Ka san mace akwai rauni, ita tsoro take kar a yanka, kawai za ta yi shahada ta ce ɗanta ne. To amma laula an rabatna ala qalbiha bi qudratina wa iradatina, da ba dan mun ɗaure zuciyar ba da ƙudurarmu da ikonmu, muka tabbatar da ita, muka ƙarfafi zuciyarta, da ba dan haka ba la'adharat linnasi, da sai ta yi wa mutane bayani, abin ya fito fili cewa wannan ɗan tsintuwa a gidan Fir'auna faɗanta ne.
Kalmar arrabtu a larabci ana nufin ashaddu, ana nufin at-taqwiyatu lishay'i. Allah ya ce litakuna minal mu'minin, dan ta zamanto cikin masu imani. Rabatna ala alqalbiha litakuna minal musaddiqin biwa'dillah. Mun daure zuciyarta ta yi haƙuri dan ta zama masu gaskata alƙawarin Allah. Ba Allah ya ce zai dawo mata da shi ba, ki haƙuri mana. To bari ka ji me ya faru.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
To akwai ‘yar uwar Annabi Musa ɗin, yayarsa, yassa, tana gidan Fir'auna. Yayin da ita mahaifiyar Annabi Musa ta samu labarin an tsintan mata ɗanta yana gidan Fir'auna, sai ta ce li ukhtihi wa qalat, ay wa qalat, wato ummi Musa kenan, mahaifiyar Annabi Musa ta ce wa ‘yar uwar Annabi Musa, usun ‘yar uwar Annabi Musa, sai ta ganshi, shiwa ta ga Annabi Musa ta ɗan leƙa shi ta ganshi irin gani na gefe-gefe, ba ta yi masa kallon ganewa cewa ɗan uwanta ba ne. An junubin ana nufin an janibin minha, ta ɗan ɓangaren ta haka a gefe, sai ta kalle shi kallon da ba za a gane ta damu ta kalle shi ba. Tana ta zirga-zirga a gurin amma tana leƙa yaron, amma ba ta so Fir'auna ya gane, ko mata Fir'auna ko gidan Fir'auna a gane zirga-zirgar da take yi tana kallon yaron ne, kar ma a tambaye ta ko kin san ɗan waye ne. Ba ta so wani ya gane cewa ɗan uwanta take bincika, ashe kuma turo ta aka yi 'yan leƙen asiri ne. Ka san akwai leƙen asirin da yake ya halatta. To ta kalle shi irin satar kallo ɗin nan, shine fa basurat bihi an junubin. Wasu malaman tafsiri suka ce fa basurat bihi an junubin, fa basurat bihi an bu'udin. Sai gashi ta gano shi daga nesa, sai ta rinka kallo shi, tana can nesa kamar wani abu take, amma wallahi idan ta yana kan shi. Tana harkokinta a gidan, amma fa tana ganin shin za a yanka shi. Wasu suka ce fa basurat bihi an junubin, ai fa basurat bihi an shauqin ilai, tana kallo shi tana shauƙin ɗan uwanta, uwarsu ɗaya. Imamul Kirmani ya ce an junubin sifatun li mawsufin mahzuf, ai an makanin junubin ba'id, kaman dai min al-abdad ne, daga wani wuri nesa ta hango shi, amma dai zai iya ɗaukan ma'anar qarib. To gashi dai ta gano yaro tana masa kallon da kamar ba shi take nufin kallo ba, shine fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Fir'auna da mutanen Fir'auna duk ba su gane ba, ashe ana nan ana ɗaukar labarin yaro ana kai wa uwa tasa, kuma ba su ma san cewa Annabi Musa nan ko lokacin bai zama annabi ba, ba su san cewa shi Musa ɗan uwan wannan yarinyar ce mai musu aiki a gidansu ba, kuma ba su san ba cewa ita fa tana ɗaukar labari ne tana kai wa mahaifiyarsa ba, ba su sani ba. To sai Allah ya ba da labari menene hikimar da ya sa ya tsara wa mahaifiyar Annabi Musa wannan tsari. Me ya ce malam?
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Allah madaukin sarki ya ce wa haramna alaihi almaradi'a min qablu, ai mun hana wato ya sha nono a wajen mata masu shayarwa. Almaradi' jam'i ne na murdi'a. Murdi'a bi dhammil mim wa kasri dad, abinda ake nufi shine almar'atu allati turdi'a, matar da take shayarwa. Abinda ake nufi da haramna ana nufin almana. Allah ya ce mun hana, wa haramna alaihi almaradi'a, mun hana duk Masu shayarwa su shayar da shi. Wato abin da aka yi ta ba da nonon shi, ai aka yi ta kawo masu shayar da nono, sai yaro ya ƙi karɓar nono. Kowa ta ɗaga mamanta ta miƙa masa, sai ya kau da kai. Aka yi ta kawo mata kala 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 kala, shine almaradi'a. Abu ya gagara. Ashe Allah yana nufin wani abu ne, so yake ya mai da yaro kan wajen uwarsa. Ita kuma yar uwar annabi Musa tana kallo, an kawo ya ƙi sha, an kawo ya ƙi kama. Suka ce wannan wani irin ɗan tsuntuwa ne, duk wanda aka kawo nononta sai ya ƙi kamawa. To shine Allah ya ce wa haramna alaihi almaradi'a min qablu. Abinda ake nufi min qabl an ta'lama, wato bi khabarihi ummuhu wa ukhtuhu, kafin uwar ta samu labarin, kafin yar uwar ma ta samu labari. Ashe su Fir'auna da matarsa sun yi ƙoƙari a nemo su waye za su shayar da yaro, yaro ya ƙi ya karɓi nono. To yaya za a yi, ya za a yi ya rayu ya ƙi ya karɓi nono, shi kuma gashi an ce kar a kashe shi. Malamai suka ce wannan tahrimi ne kadari, man'i ne kadari, kaddara ce daga Allah. Li karamati lahi lahu, saboda Allah ya girmama Annabi Musa kuma ya tsare shi kar ya sha nonon wata mace ba uwarsa ba. Saboda me? Saboda Allah yana son sai ya mai da shi wajen uwarsa, ita za ta shayar da shi. Kar a tara mata baƙin ciki biyu, ga haihuwa ta jefar da ɗa, kuma ga nonon tana tattare da shi, ga ɗan yana gari, a ce wani yake shayar da shi. A'a, Allah ya yi ne ya ƙi ya karɓa ne don a dawo da shi wajen mahaifiyarsa, tunda daman ya mana alƙawari ya ce inna radduhu ilaiki, ko ba Allah ya ce zai dawo da shi ba? To wannan shine hanyar dawowa. Yaro kam ya ƙi ya karɓi nono ga baki ɗaya. Za ta zo ta shayar da ɗa tana cikin aminci, da ko a ɓoye za ta shayar da shi. Ka duba wani ikon Allah, da ta bar shi ba ta jefa shi a ruwan ba, za ta shayar da shi amma a ɓoye. Da zarar wata mata ta shigo baƙuwa maƙociya ta ga yaro namiji tana shayar da shi, ai mahaifiyar Annabi Musa ta shiga yanayi, dan Fir'auna sai Allah ya san me zai mata. Yanzu ko kin kaga uwarsa ce za a ɗauko, isa za ta nuna mana za a ɗauko yaron, an ba wa Fir'auna shawara da matar Fir'auna, za a ɗauko yaro, za a kawo shi gurin uwarsa kuma a biya ta kuɗin shayarwa. Malam, ka duba kai malam, a biya ta, sai an biya ta, sai an yi ciniki ma ta ce nawa kaza za a bayar. Allahu akbar. Duka ina maka wannan bayanin dan ka yadda da ƙudurar Allah. In dai Allah irga yadda da kai fa, wallahi sai ka samu. Ku riƙe wannan a matsayin aƙida. Ba wanda ya isa ya toshe rana lokacin da ta zo fitowa. Duk ɗan baƙin ciki da zai maka baƙin ciki sai dai ya mutu, wallahi sai ka samu. Kar ka taɓa tunanin wai wani zai iya tsaya maka a hanya wai sai dai Allah bai ga dama ba. Rabu da shi ya je ya hana kansa bacci, ya hana kansa kwanciyar hankali da nutsuwa. Ci gaba da harkokinka. Allah ya riga ya rubuta maka, wallahi sai ka samu. Abincinka ba hannun shi yake ba, abin shanka ba hannun shi yake ba. Dan me mutum zai zo yana maka bakin ciki, baya so ka ci gaba? In wani ya samu kuɗi ko ya samu mulki ko ya samu ɗaukaka, zai ragi kwanon masaranka ne? Zai ragi rayuwarka? Ina ruwanka da wani? Ka zo kana tada hankalinka akan ci gaban wani saboda baka da albarka? Ba ruwanka. Kuma duk wanda Allah ya ce yayi, wallahi sai yayi. Ka yadda fa, in baka yadda ba ma sai ya faru. To, wa harramna alaihi almaradi'a min qablu faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum. Kawai wannan yar uwar Annabi Musa da ta ga yaron ya ƙi karɓar nono, sai ta ce a'a, ina so in ba ku shawara ya Fir'auna da mutanen gida, ko in nuna muku wani gida, akwai wani gida da yakfulunahu lakum, za su kula muku da ɗanku. Kaji fa, za su kula muku da yaronku. Wahum lahu nasihuna, kuma su masu nasiha ne, wato masu kulawa ne gare shi. Wannan hikaya ne ƙur'ani yayi dangane da abin da ‘yar uwar Annabi Musa ta faɗa, ta gaya wa Fir'auna da hashiyarsa.
Da 'yan fadarsa suna na'am na'am na'am, ƙurai a ranka da ai haka za a yi, ai a bata kawai, a bata ta je ta kai inda za a biya su su kula mana da yaron nan. Dab! Zai yi girma ya zo, shi zai zo ya tsaya ya ce Fir'auna ya fito yana son magana da shi. A ce waye wannan? Ya ce a je a gaya masa Musa ne. Me ya kawo ka? Ya ce Allah ne ya aiko ni wajenka. To lokacin ya yi ƙwari ba zai karyu ba. Annabi Musa ya yi fawa. Fir'auna ya ce yanzu in ciyar da kai, in shayar da kai, in kula da kai, in tsince ka, in maka abin da kai, kai ne za ka zo ka ce ni ba Allah ba ne? Annabi Musa ya ce kai ba Allah ba ne. Allah shi ne rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai da ƙasai. Ta ce ko in sanar da ku waɗanda za su kula muku da ɗanku, wa hum lahu nasihuna la yamna'unahu ma yanfa'uhu, ba za su hana shi abin da zai amfane shi ba a wajen tarbiyya ta sa, za su ba shi abinci mai kyau kuma ba za su tauye ba wajen kula da shi, kuma za su kula da shi. Me Allah ya ce malam?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya cika alƙawarinsa. Ai tana faɗa sai Fir'auna ya ce a ƙwarai kuwa. Sai 'yan hashiya na gefen Fir'auna, 'yan fada, 'yan na'am na'am, 'yan zuga, a ƙwarai ranka ya daɗe, a ai ba damuwa, a ɗauke shi kawai. Kaga wannan 'yar uwar Annabi Musa ta yi basira. Shi yasa ana son mace mai tarbiyya, mai ilimi, mai basira da wayewa. Kwata kwata bata nuna ɗan uwanta bane, kuma ita ta san ƙaninta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya malam. Kuma ta san Fir'auna yanka mutane yake yi. Kai Annabi Musa ya ta tsallake rijiyoyi ba rijiya ɗaya ba da baya fa. Na farko an haife shi ana yanka mutane, shi ba a yanka shi ba. Ta ɓoye, ta ƙi ta bar maƙota su san ta haihu. Ta yi tunanin bari ta shayar da shi a ɓoye, ta ce kai zai fallasa. Kuma da zarar Fir'auna ya samu labari yana nan ana shayar da shi, yanka shi zai yi. Allah ya yi ikonsa, ya yi sarautarsa, ta ɗauke shi ta jefa, tana kallo uwa ta ɗauki ɗanta ta sa shi a teku, a kogin Nil. Ya tafi, sai da ta ƙare mai kallo har ta daina ganinsa, ta juya tana hawaye. Allah ya ce ki haƙuri, wala ta khafi wala tahzani, ba wannan yaron bane, inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da ɗanki. To ba ma wannan ba, albishirinki, sai ya zama manzo, shi ne zai zama annabin wannan manzon wannan tsibirin gaba ɗaya. Wannan ya suka yadda. Allah ya ce muka dawo da shi wajen mahaifiyarsa, kai saboda takarra ainuha, ta samu dai farin ido, farin gani. Na gaya muku takarra ainuha, duk abin da mutum zai gani yayi farin ciki iji daɗi, shine qurrata a'yunin ɗin. Kuma na muku bayani, duk abin da ido yake son sa yana zura mai ido ita kallon shi. To dan ta samu wannan istiqrar, idan ta tabbata akan alkhairi da abin da take so, wala tahzan, ba za ta shiga damuwa ba. Bayan an ji shawararta, ta ce to gashi, shikenan Allah ya ɗauki yaro ta hanyar wannan ƙanwa yassa, ta goya yaro ta je ta kai wa mahaifiya, ta ce gashi an ce ki shayar da shi kuma za a biya. Allah ya ce mun yi wannan wali ta alama anna wa'adallahi haqq. Don matan nan mahaifiyar Annabi Musa ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Malam wa'adullahi haqq, malam alƙawarin Allah fa gaskiya ne. In Allah yayi alƙawari fa sai ya cika. La khulfa fi, babu saɓani a cikin alƙawarin Allah. Walakin na aktharahum la ya'lamun. Allah ce da yawan mutane ba su sani ba, ba su sani ba hakikanin ilimi, suna da gaggawa, yasta'jiluna fil umur duna an yaftunu ila hikmati, ba sa fahimtar hikimar Allah a cikin tsara al'amuransa. To kun ga Allah ya yi mana bayanin ya cika alkawari, ya dawo da yaro yana hannun mahaifiyarsa. To shi Ƙur'ani yana da uslubin wato taƙaice zance wani lokacin. Yanzu kawai ai ka fahimta ba ya dawo da mahaifiyarsa ba, ta yi ta shayar da shi. Ana yanka ya fa gari, ita kuma tana shayar da jariri. Me yasa? Saboda ga gidan gwamnati ya fito, shi ba za ta ba shi ba. Ka san komi, everything there's exception. Wannan exceptional issue ne, mata ce babba banda shi an yayyanka mutane, shi ko yana nan. Ashe kuma gogan ne shi zai tashi ya rugurguje wannan gidan. To gobe Allah ya sa yadda za mu ji labarin, yanzu Annabi Musa ya girma, ya kai kwarinsa, za a fara gwagwarmaya, ya fito za a fara fafatawa da shi da Fir'auna. Gobe abin da za mu karanta kenan insha Allah ta'ala. Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa mu dace. Ka dakata man hira za ka tafi ne ko ina? Ai ban sallame ka ba, ka jira. Ka san alaran mu'min akwai zuwa hira ko da Ramadan zai ce wallahi yanzu yanzu muka gama jan baki, zai je kama mata lissafi. Ba inda za ka je sai an gama tambayoyi. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman afuwar Allah, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.